أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم يا uwa. Mun gode wa Allah da ya ba mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da musulunci da alƙur'ani. Mun gode wa Allah da ya ba mu Shehu Tijjani da ɗariƙa da salatul fati. Mun gode wa Allah da ya ba mu Shehu Ibrahim da azkaru da ƴan uwantaka da take tsakaninmu. Alhamdulillah. Wato wannan watan da ita shine watan farko na tarihin musulunci, kamar yadda muka faɗa kwanan baya, ba wai a zamanin annabi aka ƙirƙiri wannan tarihi ba. Zamanin annabi ba ƙirƙiro tarihi ba, saboda in an zo yin rubuta wani tarihi akan ce shekaran yaƙin kaza ko shekaran yaƙin giwa ko shekaran yaƙin kaza ne, wani abu da ko faɗa na gari kaza. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je gida, sai na Abubakar ya karɓi aiki, nan ma ba a yi wani tarihi ba, ana kan wancan ɗin dai na farko ɗin da ake yi. Bayan sai na Abubakar ya wuce, sai na Umaru ya karɓa, shi ma ba tarihin. Amma bayan ya karɓi mulki da shekara 2, sai ya kira taron sahabbai, ya ce jama'a, akan kamun takarda aka ce Sha'aban, Sha'aban ayyu sha'abin, to wai in an ce Sha'aban wani Sha'aban kenan, Sha'abanan bara ko na baɗi ko na bana? Dole sai mun ajiye tarihi don mu samu abin tabbatar da tarihi. Shi kenan sahabbai suka yi ta faɗin ra'ayoyinsu. Akwai wanda suka ce a mai da tarihi ranar da aka haifi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ce a'a, a mai da shi ranar da aka aike shi, wani suka ce a'a, a mai da shi ranar da ya tashi daga Makka ya koma Madina. To ra'ayi na ƙarshe dai shine ya tabbatar da cewa ƙauransa daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam. Aka tabbatar da tarihin musulunci, farkon shekarar musulunci 1 ga Muharram. A lokacin alhazai kowa ya koma garinsu, an gama aikin haji. Shikenan watan da zai biyo bayan haji shine watan farko na shekarar farko ta tarihi. To shi watan yana da abubuwa iri-iri. Shi al-Muharram ɗin ana yin azumi a ciki, ana samun lada mai yawa. Gobe dai na tsammanin ko 9 ga wata ne a wajen yawancin mutane, gobe 9 ga watan Muharram. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Ahlul kitabi don me suke wannan azumi na Ashura, wato 10 ga watan Muharram. Suka ce muna yi ne don murna Allah ya halakar da Fir'auna, ya tsiratar da Annabi Musa a 10 ga watan Muharram, saboda haka muke wannan azumi. Annabi ce to abu mun fi ku kusa da Musa, mu ya kamata mu yi wannan azumi. Sai aka so mu azumin, ana yin azumin 10 ga Muharram, ana kiransa Ashura. Akan yi sadaka, akan yi taimako, akan ziyarci malamai, akan ziyarci dangi don jaddada muhimmancin zumunta. Har aka ƙaura aka koma Madina ana yi. To an koma Madina da shekara 2 sai aka wajabta watan Ramadana. Duk zaman da aka yi Makka ba azumin da ya zama wajibi sai dai irin waɗannan ɗin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Makka da shekara 2 aka saukar da wajabcin watan Ramadana. Kenan annabi ya kira taro, Jama'a, da muna yin azumin Ashura, amma gashi Allah ya kawo mana wata musamman namu, watan da aka saukar da Alƙur'ani, shine za mu yi shi a farillance. Amma duk wanda yake so ya azumin Ashura ba a hana shi ba, kuma zai samu lada kamar yadda aka alkawarta. Ana nan har manzo Allah zai bar duniya kamar shekara ta baɗi, to sai ya ce, kai, amma yau na ji daɗin azumin nan, da Allah zai kai rayuwata ta kai baɗi 9 ga wata ma sai na yi azumi. Shi ne tasu'a kenan. To saboda haka bai kai lokacin ba, sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama abin da ya nufi zai yi abu ne na alheri. Ya kuma musulmi suka karɓa suna yin tasu'a, wato 9 ga wata da Ashura 10 ga wata. Shine dalilin wannan azumin da ake yi, kuma ana son a yi shi, yana da falala ƙwarai da gaske. Gobe tasu'a, wanda yake da hali da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lafiyar jikinsa yana iyawa ya yi tasu'a gobe, jibi kuma ya yi Ashura in zai iya, zai samu lada mai yawa. Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana jama'ar mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu. Allah ya kiyaye ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya yi mana dukkan bala'o'i a Najeriya. Allah ya saukar da dukkan albarka da kwanciyar hankali a Najeriya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu taimakon musulunci Allah ya taimake su. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul Fatiha. Allah ya biya dukkan bukatu, ya dukkan damuwa. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Mun gode. Mun gode.
Sunawa.
Na da karon wazifa.
Sunawa.